Alhamdulillah, gwamnatin Kano ta janye ƙarar da ta kai Lawan Triumph. Hassan Makeup, kai ba ɗan halak ba ne, cewar Shagari. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abu Salma, inda ya fito yake miƙa godiya da kuma yake fa alfahari da gwamnatin jihar Kano bayan da aka janye ƙarar da aka kai Malam Lawan Triumph a shekaran jiya, inda dai ake zargin cewar fa Malam Lawan Triumph yana faɗan wasu abubuwa akan addinin Musulunci da kuma dai akan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf na jihar Kano. To akan hakan ne dai Abu Salma ya fito yake jinjinawa gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa namijin ƙoƙarin da ya yi akan wannan shari'a ko kuma dai akan wannan ƙara da aka kai. Masu sauraron mu, zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ga saƙonmu mu matasa ahalin sunna masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mai girma gwamna, gwamnan jihar Kano mai adalci kuma masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai girma gwamna, kai ɗan siyasa ne, mun sani kowa naka ne. Ba ka da ɗaukan ɓangare a jihar Kano. 'Yan APC ma da 'yan NNPP ka bincik baka bambanta su ba, balle kuma ta fuskar addini. A mai girma gwamna, ina so in ankarar da dukkan mashawarta gwamna da gwamna gaba ɗaya, gwamnatin Kwankwasiya ta sani kar ta biyewa shiririta da shirme na 'yan bid'a mushrikai wanda ba sa son tauhidi, wanda suka raina matsayin Annabi, suka ɗauke shi a matsayin makamin dukan muki. La ilaha illallah, annabin rahama, Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kuka ɗauke shi a matsayin makamin da in na fi ƙarfin ku a ilimi ba za ku iya kada ni ba, sai ku fake da Annabi ya zama shine makamin ku, shine bullet ɗin da kuke harbawa, sai ku ce na zagi Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan uwa, in ba ku gane ba, bari in fito da wannan misalin fili. Kamar ni da yayana, in ya dake ni na ga ba zan iya ramawa ba, ubanmu ɗaya, sai in je ce da baba, wane ya zage ka. Abin da yan bid'a suke kenan, ban sani ko kun gane. Wato sai in je in ce da babanmu, wane ya, ni ba zan iya rama ba, amma ba ka'ida ni ne ya hana ni sakat, ya shaƙe makogwaro, amma ba zan iya kwatar kaina ba, dan baban mai shigan mun, zan je ce da baba, baba, wane iya ta zagin kaje da kafa ta kasuwa. Kaga ba mai yin wannan sai munafiki, rago, matsoraci, lusari, wanda ba zai iya kwatar kansa ba, kuma raina irsa wanda zai fake da yi ya ci da addini sai Annabi. Shine asalin ci da addini, domin wanda ija hadisi ya ja aya ma ya karɓi kuɗin mutane ko aka taimake shi, sunan shi mai ci da addini. Ina ga wanda ba ma da aya yake ci ba, da annabin kansa yake kamowa ya fake ya yaƙi maƙiyinsa wanda ishaƙe wa makogoro da hujja. Mai girma gwamna, ba sabon abu ba ne. Su mushrikai yan bid'a haka suke tunda a ƙonewa ne, a dakewa ne. Annabi Ibrahim mun gani abin da suka ce, fa harriqu, ku ƙone shi. Da ya kure su ya ce fasaluhu in kanu yandugun. Ga babban cikin sa ina jin shi sassare gumakan nan, ku tambaye shi ya ga tunda ai gahi nan, ku tambaye shi yana gurin waye karkarya wa'annan sauran gumakan. Ya kure su da hujja ko? To dama hujjar wanda aka kure ta da rigima, sai suka ce fa harriqu, ku ƙone shi. Ba haka aka yi ba? Annabi Musa sai da ya gudu kafin ya dawo Misra, da bai gudu ba za a kashe shi. Ka dawo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye halitta, wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu. Kaji, liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuk. Su dama abin da suka iya kenan, wanda ka kure ka kai shi bango ya rasa yanda zai. To yanzu abin da suke yi, irin abin da aka ringa a baya, idan wani kafiri a sabon gari ya fi ka saukin kaya, ya fi ka ciniki, kana so ka kai maka kasuwa, sai ka ce ya zagi Annaba, zuwa ƙone shagon sa dan kai ciniki. Abin fa da suke yi kenan. Tambayar da mai girma gwamna zai wa kansa, wai me isa Malam Lawan Triumph yana yin wa'azi da Hausa, yayi wa'azi ya tashi, amma babu wanda i gane zagin Annabi yayi ko bakan magana ya gaya mar, sai wani tantirin mujrimi jahili da zai ji wa'azin bayan wata ɗaya shi kadai ya gane an zagi Annabi a gurin?
Sai kai wa'azi yau, a watsa wa'azin a midiya da 'yan kallo na gurin a gama. Mai girma gwamna, wai sai wani tsinanne ƙwaya ɗaya da ya raina annabi yake so ya fake da shi, dan Malam Lawan iya karatun Jawahirul Ma'ani, iya tona asirinsu, wai sai wani ya zo ya ce zagin. To wai misalin da nake so mutane su gane, dama wai idan mu 10 ne a nan a Kano, wai in su mutanen Kano kidahuman ina ne, idan an yi zage annabi ba sa gane an zage shi, sai wani mutum daga Kurna ko Bacirawa ya waye masa da kai ya ce kai nan gurin zagi ne ba. To wannan fa mutanen Kano suke zagi. Mutanen Kano dabbobi ne, ba za su gane an zagi annabi ba, sai kai jaki da kiki kai ne zaka ce musu ku gane nan gurin zagi ne? Ban sani ko wannan misalin ya fito fili. In har zagin annabi ne, in ne wannan bidiyon ba sai ka yi comment ka ce Abu Salma ya taɓa annabi ba. Duk wanda ya kalli bidiyon da Hausa nake, ai yaran mai zagi. Ban sani ko mutane sun gane. To mai girma ka gwamna, ka fahimta, mutane ne mukiya annabi. Mu yanzu rigimar mu da su ma shine su yadda salatin Ibrahimiyya ya fi na Fati. Ba su yadda ba, wai kuma su ne mukiya annabi. Kaji marasa kunya. So fa yanzu tun ba da muke rigima da su, salatin Ibrahimiyya wanda annabi ya koyar da bakinsa sallallahu alaihi wa sallam, salatin Ibrahimiyya ba wanda suka ba su yadda cewa ya fi salatul Fatihi ba, wanda mu da su duka mun yadda salatul Fatihi wani bakin kato ne ya zo isamar da shi bayan annabi ya mutu da shekara 100 kaza. Amma yanzu so muke su yadda, mu mun yadda ba a je salatul Fatihi iya da kyau, kuma iya ana samun lada in an yi, duk mun yadda. Wai su yadda fa na annabi ya fi ba su yadda ba. Wai fa su ne masoya annabin fa, ba su cewa an taɓa annabi, su ba za su yadda ba. Yanzu akwai cin mutunci da zagin annabi sama da wanda zai zo ikalli wani bakin kato da rawani ya ƙirƙiro salati ka ce ya fi na annabi? Su ne masoya annabi. Yan dariƙa mun mabiya da yawa na sani dan Allah kuke, kuma ku kuna san annabi. Wasu tsinannu ne suke wawantar da ku a gari, su ɓuya su sa ku yin hankali, amma ku na sani tsakani da Allah kuke yi, dan kun ji an ce annabi ne. Duk wanda ya an ce an zagi annabi ba ma zai tsaya bincike ba, zai fito i hayaniya. Wannan abin da kuke soyayya annabi ce, kuma haka ake so. Amma ku fahimta, in na zagi annabi a wannan bidiyon, bai isa ku ba za ku gane zagi ba ne, sai wani tsinan ne ya yi comment ya ce zagin annabi ne. Ai da Hausa nake magana, kuma kuna jin Hausa. Bayanin nan ya fito muku fili. To duk ku Allah ya tsinewa mutumin da ya rasa wanda zai ringa fakewa da shi iya cin buguzun sai annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In na shaƙe ma wuya da ilimi na ƙure ka, ba za ka iya zuwa mu tattauna ba, na zama dodo, sai ka fake ka ce to ya zagi annabi. Ka ji fa yadda suke yi su fa. So muke su yadda salatin Ibrahimiyya ya fi na Fati, ba su yadda ba. Kwala fa masussuka da su a nan gurin, duk da kigancin masussuka. Ko san dalili? Shi da masussuka ta yi bai yadda salatin Ibrahimiyya da gun annabi yake ba. Da ya yadda da gun annabi yake, ya yadda to ya fi na kowa. A'a, su sun yadda na Ibrahimiyya na daga gun annabin yake, su ba sa musun hadisin, sun yadda ya inganta, annabin ne ya koyar a gaban sahabbai sallallahu alaihi wasallam, wanda gayin kansa ake jikawa a garin nan a sha. To da yawun bakinsa da har yanda mai albarka ya koyar da salatin Ibrahimiyya, amma ba sai yadda na bakin kato Fatihi a bayan na annabi yake ba. Wasu ne masoya annabi daga gidan gwamna. Gwamna, ka gane wannan mutanen ka su yi amfani da kai, su yi da kai, ka bata ma siyasar ka. Mukiya annabi ne wanda suka raina annabi, wanda ba su yadda ma abin annabi ya fi na shehunsa ba. Su ne an kalan musu da shekaru a tatsuniya, mafarki, Jawahirul Ma'ani, diwani, Jawahirul Rasail. An yi walƙiya, wani ya tashi akan ruwa, wani ya yi da duma akan ruwa ya zauna ya haka. An kalan musu da shekaru a karamomi. Mu kuma yara ƙanana sun yi karatu, in tattaunawa za a yi su ba za su iya ba. To yanzu abin da ya rage musu, tunda sun san Kano ana san annabi, sai su ce wani ya zagi annabi. Su a karatu ba za su iya ba, sun kasa, ragwaye ne, lutsarai, matsaurata, mukiya annabi. Mai girma gwamna, ka ankare da waɗannan mutanen, kai watsi da mahaukata. Assalamu alaikum.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine hatsaniya ta ɗan faru tsakanin Shagari Shagi da kuma Hassan Makeup, inda har ta kai ta kawo fa Shagari Shagi yake kiran Hassan Makeup da shi ba ɗan halak bane ba. Inda dai kowa dai ya sani Hassan Makeup fa ya riga da ya yi tattaki, yanzu haka yana ƙasa mai tsarki, wato Saudiya. Inda babban dalilin sa fa na tafiya wajen nan shine fa domin ya je roƙi Allah akan maƙiyansa. To akan haka ne dai Shagari Shagi fa ya fito yana yaba masa.
Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Alhamdulillahi, rayuwar duniya jibawan Allah nan. Tun da Hassan ya keta ya tafi gabar, tun da Hassan ya tafi Saudiya, girba jikin shi kamar an zare mishi lakasa kwaf. Duk irin kazar kazar da gwalgwalgwal irin nashi, wallahi inda kika san an zare ma Hassan laka jikin shi sadab. Al'amari ya ce al'amari sha aminiya na shiga wani yanayi na mutuwar jiki. Dan girman Allah jama'a, kun gani gani da wani da ya isa wani tsoron Allah. Ku ta tsine wa bawan Allah, dan kaza shege, dan abu kaza, dan wuta, dan to dai gashi nan rayuwa dai. Allah wanda yake so shi yake kira ya je gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya safa da Marwa, ya dawafi, kuma ya roki Ubangiji ya bashi gafara. Wanda yake son kuma shi yake barin shi a nan, shi ma ya addu'a Ubangiji Allah shine ya karɓa addu'arsa. To ku duba daga shasan ya tafi, jiki ya mutu sadab, sai ku zuba ruwa a ƙasa. Wannan ba shara ba ku yi ba, ku zuba ruwa a ƙasa ku ta burge tashin hankali. Ki duba Hassan ya tafi, jikinsa sai ya bawon Allah sanyi lalau. Jama'a, kun san me yake faruwa ko a rayuwar duniyar nan? Wani abun fa wallahi, wani abun idan mutum yayi ko wallahi a rashin sani ne, rashin sani ne. Wani ko kana da ilimin wani abun, to ba kai matakin wani abun ba. Wani abun wallahi a cikin jahilci ake yin shi. Da a ce wani ya san abin da wani ake yi a wani guri, wallahi tallahi da wani abun bai so mai yin shi ba. Kuskure ne. Mutane da yawa idan kuka suna abu, wallahi tallahi wata ma jahila ce, ba taɓa zuwa makaranta ba. Wani kuma shi ma bai san hanyar makaranta ba, bai san ya abin yake ba. Wani kuma ya je makarantar bai yi mu'amala da wasu mutanen ba ne. Shi yasa a rayuwar duniya, baran baku labari, har in kana da wani yanayi kamar wani yanayi haka, to kar ka yi kuskura ka yi ƙawance da masu yanayinka. Kar ka yi kuskura yi ƙawance da masu yanayinka. Ƙara dilmi da kai da su yi, tafi can wata uwa duniya, ka samu mutane mutsatsu masu hankali masu nutsuwa, ka yi zamantakewa da su, ka yi nutsuwa, za ka fuskanci inda rayuwa mai kyau take. Ai ba mutum da ya asara ya faɗi ya dilmi ya yi birgima tashin hankali, wanda in ke karuwa ce ki tafi yan gurin yan uwanki karuwai, to ƙara dilmiya ki da su yi. In kai ɗan daudu ne, tafi gurin yan uwanka yan daudu, ka yi zamantakewa. Wallahi asara za ka yi, baka more ma duniya ba, ƙara dilmiyewa za ka yi. Ko kusa menene mutanen da ake cewa wani kar ka yi mu'amala da wani, wani kar ka je gurin wani, wani mai isa kake jan wani ɗan iska ne, to wallahi la shine mai hankali a rayuwar duniyar nan. Duk wani ya ja wani ya ce wani zo mu yi zamantakewa, zo guri na, zo ga inda ake, ga inda ake, to yafi ku dabara shine na Allah. Shiriwa mutum zai yi. Yau idan aka ce wani ni mai kyau ne, zo kai mummuna, zo mu zo na zo in koya maka kaza, kai kaza ka bar kaza, kai kaza ka bar kaza, to wallahi ni ne nagari, saboda na fitar da kai daga cikin wani tashin hankalin. Kuma duniya ƙara kwaɓewa take yi. In aka ce za a bar mutane su ta wannan toyi su ta shirme, ba za a ja su a jiki ba. Wallahi tallahi jama'a, ku ji tsoron Allah. Shi yasa ku dubi ƴaƴaye, ku dubi yara ƴan shekara 10 a TikTok, a social media, sai jirme suke yi. Wani ma idan na gani sai ya ce Allah sarki, wani yaron abun tausayi. Ku dubi ƴaƴayen ƙanana inda suke karuwanci. Ƴaƴayen ku ƴan shekara 17, domin inda suke karuwanci, ƴan shekara 15, to kun tsine mana. Shi yasa ne bidiyo na ce ni ko ɗan uwana ne ya kalle ni ya zage ni, wallahi tallahi ban yafe mishi ba. A ranar gobe kiyama sai Allah ya tsaya da ni da shi kiyama na hisabi. Wallahi tallahi ban yafe ba. Ban ci ba, ban je inda ake ci ba, ban je inda ake sha ba, ban je inda ake zubarwa ba, ban je inda ake koshewa ba, ban taɓa kamai ba, na kama kaina na riƙe. Duk mahalukin ko ɗan uwana ne ya zage ni, Allah ya tsaye da ni da shi ranar gobe kiyama ne mana hisabi. Jama'a, ku ringa nutsuwa wallahi.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara taburmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga dai yadda Abu Salma ya fito yake yaba gwamnatin jihar Kano akan ƙoƙari fa da aka yi aka janye wannan ƙara da aka kai Malam Lawan Triumph, inda dai yake ƙara yabawa Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa namijin ƙoƙari da ya yi akan wannan abu, inda yake magana akan cewar ba kaɗai fa Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, har da deputy gwamna. Sannan kun ga yadda Shagari Shagi ya fito yake ta yaba Hassan Makeup akan tafiyar safa da ya yi ƙasa mai tsarki, wato Saudiya Arabia, inda dai wasu mutanen fa daban-daban suke ta magana akan cewar gaskiya ne Hassan Makeup ya yi namijin ƙoƙari. Dama akwai maƙiyansa da suke so fa su gani shin Hassan Makeup duk wannan surutun da yake yi zai je Saudiya ko ba zai je ba. To gashi nan Allah ya riga da ya kira shi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.